أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman bin Auf, wanda yake unguwan Zango a nan cikin garin Bauchi, a wannan rana ta 10 ga watan 1 shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Mun haɗu ne da yardan Allah Maɗaukakin Sarki domin mu ci gaba da gudanar da daura na wannan littafi mai suna Hadhihi Hiyal Faida na Addoktor Muhammad Sani Rijiyar Lemu, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Hassan Uthman Zango. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi kan shafi na 53. Yawanci a kwafin hannunku sai dai mutum ya rubuta shafukan da hannu. Littafin bai zo da waɗannan shafukan ba ko? Ko naku ya zo da shi? Yawwa. Yawanci sai dai mutum ya rubuta saboda kar abun ya ɗan rikice masa. Muna magana akan ra'ayin Inyas na farko akan wahdatul wujud. Mun ji abubuwan da aka faɗa, menene wahdatul wujud, yaya yake, kuma yaya 'yan Tijjaniya suka yi imani da shi. To sai malam ya kawo wani ɓangare mai zaman kansa wanda zai yi magana akan tabbatar da cewa Sheikh Ibrahim Inyas yana da wannan aƙida kuma yana kira akan wannan aƙida. An gane? Ina ga a daidai inda za mu tashi kenan ko? Shine shafi na 54 kenan ko? Yawwa. Ya ce dalili na farko da yake gwada Sheikh Ibrahim Inyas yana da wannan ra'ayi, ya ce ƙala fi darasi na bakwai, darasi na bakwai. Ƙala fi kitabihi, ya ce a cikin littafinsa mai suna Asirrul Akbaru wan Nurul Abhar. A cikin wannan littafin ya ce wal jazbu, ya ce shi jazba in kana so ka san menene shi, huwal wusulu wal fana'u, shine ka yi wusuli ka yi fana'i. In ka yi wusuli, zahiri da baɗini ya zama abu ɗaya a gunka, baka bambanta su. An gane ko? In ka yi fana'i kuma yanzu ka zama sauran iya kawai hakikan kake gani, baɗinin kake gani kawai. Yanzu ka wuce matakin ma da wai za ka dinga kamanta baɗini da zahiri. An gane? To menene fatuhu kuma? Sai ce wal fatuhu, sai ce shi kuma fatuhu kaman a baya daman yayi bayanin menene alwusulu wal fana, menene aljazbu. Sai ya dunkula magana akan jazbu, ya ce shine ka haɗa alwusulu da alfana a wuri guda ɗaya. To sai ya kawo sabon abu, wal fatuhu, shi kuma fatahi menene shi? Ya ce tahqiquhu, tahqiquhu shine ta'rifuhu, ma'anansa annal haqqa jalla wa ala, lallai Allah, kun ji kenan an ce alhaqqa ana nufin Allah ne, tunda ya ce jalla wa ala, annal haqqa jalla wa ala, lallai shi Allah ya girma kuma ya ɗaukaka. Ma hajabahu anil muridi, ba wani abun da ya toshe Allah daga muridi ya zamana baya ganin Allah, wujudu maujudin ma'ahu, sabida akwai wasu halittu tare da Allah. Wato abin da ya sa muridi, kamar mu ce a tunanin muridai ba su ganin Allah ne saboda akwai wasu halittun da suka toshe Allah. An gane? Sai ce shi Allah mai girma da ɗaukaka ba wani abun da ya toshe shi daga muridi ya zama na muridi bayi ganinsa. Ya ce wujudi maujudin ma'ahu Wato shine samuwan halittu a tare da Allah. Ya ce ta'ala an zalika uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka akan haka ɗaukaka mai girma, a ce akwai wasu halittu da su ne suka toshe Allah ba a ganinsa. Ya ce bal, ya ce ba haka abun yake ba, ma hajabahu, ba abin da ya toshe Allah ya sa mutum ba zai gan shi ba, illa tawahhumu wujudi mawjudin ma'ahu, sai dai wahamin mutum a tunaninsa cewa akwai wasu halittu wanda suke tare da Allah. Wato sabida kana ɗaukan cewa akwai sama, akwai ƙasa, akwai mala'iku, akwai mutane, an gane ko? Wannan duk kana ba su ma'ana na cewa wasu halittu ne masu zaman kansu, ba su haɗe da Allah. To wannan shi yasa ba za ka ga Allah ba. Kun fahimci abun? Amma daga inda ka ɗauki da sama da ƙasa da mala'iku da annabawa da mutane da dabbobi dukansu ɓangare ne na Allah ko Allah ne, to kaga kai kullum kana ganin Allah a ta ko'ina. Kun fahimci abun kuwa? Idan har kana ganin abu a zahirinsa, mutum a matsayin mutum ɗinsa, sama a matsayin samanta, an gane, ƙasa a matsayin ƙasanta, dabbobi a matsayin dabbobinsu, to wannan wahamin da kake da shi na cewa wannan abu zahirinsu suna nan a yanda suke, to shine ya toshe ka daga ganin Allah. Kenan sharaɗi mai girma in kana son ganin Allah shine ka dunkula duk halittun Allah nan ka ɗauke su su ma Allah ne. An gane ko? Kun fahimci abun? Sai ya ce fa'iza arada Allahu istifa'a abdihi, idan har Allah Maɗaukakin sarki ya so ya zaɓa bawansa, ja'alana Allahu minal mustafin al-akhyar, sai yi addu'a ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin bayi zaɓaɓɓu mafi alkhairi, bi mannihi da falalansa, wa karamihi da karamcinsa, amin. Ya ce Allah ya amsa wannan addu'an. To wannan jumla ce i'tiradiyya. Sai ce to idan Allah ya so ya zaɓa bawansa, rafa'a anhu zalika tawahhuma, sai Allah ya ɗauke masa wannan wahami na ganin abu a zahirinsa. Kuna fahimta abun kuwa? Abun na fitowa fili, na ganin abu a zahirinsa. Ya ce fala yara shay'an, saboda haka ba wani abun da zai gani ya hajubuhu anil haqqi, wanda zai toshe shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce bal, ya ce ba ma haka ba, la yara shay'an, ba wani abu da zai gani a rayuwa wanda ba wai ɓangare ne na Allah ba. Ya ce wa zalika fana'un fi mahawin. Fana ɗin kun san mun ce daman kashi-kashi ne. Ya ce to wannan irin abin da ya yi bayani na ka koma ganin komi ɓangare ne na Allah, ya ce ana ce masa fana'un ne fi mahawin, wato ka nitse ne bayan an shafe ma wani abu a cikin kwakwalwanka, an shafe ma zahiri gaba ɗaya, to he ka nitse a hadaran Allah. Kun fahimci abu? Wato in ba a samu wannan shafewan tawahhumin ba, ba za ka shiga wannan fana'in ba. To wannan tawahhumin in ya shafe, to ka shiga wannan ɓangaren fana'un, shine fana'un fi mahawin. Sai ce dalilinsa kuma ƙala ta'ala, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah yana goge abin da ya so ya tabbatar da ya so, ya tabbatar da abin da ya so. Allah ya goge ma zahiri ya tabbatar ma da baɗini. Wa indahu ummul kitab, domin wato tushen littafin Lauhul Mahfuz ɗin a wurin Allah Maɗaukakin sarki yake. To kun ji fassara ta baɗini ta wannan aya, ba fassara ta zahiri ba. An gane ko? Yanzu fa duk yana mana magana akan alfatahu ne. Fatuhu a wannan ɗariƙa Tijjaniya akwai fatuhu 165,000, kuma daga matakin farko ake fara 165,000, fatahi daban-daban, sai ka je na ƙarshen ne ka gama wusuli duka. An gane? Wanda ba bambancinka da Allah, kana gogayya da Allah, duk abin da Allah ya sani ka sani, duk abin da Allah zai yi za ka yi, kamar yadda za mu ji nan gaba. To kun ga matakan suna da yawa. Yawwa. Sai ya ce fahina idin, a daidai wannan lokacin ne in ya je fana'un fi mahawin, ya atihi sarihul haqqi, gaskiyan tsagwaranta za ta zo masa, shine Allah tsagwaransa zai zo masa. Fala yara wujudan illa Allah, zai ga babu wani halitta sai Allah kawai. Wala yara nafsahu, ya ce bayi ganin kansa shi ma, wala siwahu ko waninsa, wala yara fana'ahu, baya ganin karewarsa a rayuwa. Nan ya zo da ma'anan karewa ne, mutuwansa. Bal la yara illa huwallahu ahad, baya ganin komi kawai sai shi Allah shi kadai. Kun ga shi mutum shi karan kanshi zai zama shi ma Allah ne, waninsa Allah ne, Ba ko da ya mutu Allah ne, wasu abubuwa dai makamantan wannan. Wa yara Allah ƙauna, zai ga cewa babu duniya, wala athara, babu wani gurbin wani halitta, wala fi'ila, ba wani aiki, wala sma, ba wani suna, wala sifata, ba wani sifa. Duk zai ga waɗannan kawai duk na Allah ne. An gane? Duk wata sifa da ka sani da ka faɗa, fari, baƙi, maƙaryaci, mugu, azzalumi, wasu abubuwa, duka wannan sifofin da aka ga kawai Allah ne. Fa huwa akmalu hijabin an wujudi mawjudin, ya ce wannan shine cika, wato hijabi mafi cika, an wujudi mawjudin, da yake tabbatar da, wato da yake kawar da mutum daga duk wani halitta, siwa wujudil haqqi, in banda halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fahimci abun? Fa huwa akmalu hijabin shine cikakken hijabi wanda an wujudi mawjudin, wanda ake yaye shi akan duk wani halitta, shine wujudi mawjudin, samuwan wani halitta kenan. Sai in fassara da duk wani halitta, siwa wujudil haqqi, in banda samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha al-maqam yaqul, a daidai wannan lokacin yake cewa, sai ka ji mutum yana ce ana Allahu la ilaha illa ana wahadi. Mutum zai nuna kansa ya ce shi ne Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, shi kaɗansa. An gane? Sai ka ji mutum ya ce bal, ya ce a'a, wannan shirka ne, ba haka ba ne, la ilaha illallah. Sai dai ka ce la ilaha illallah, ba za ka ce ana Allahu la ilaha illa ana wahadi, ka nuna kanka ka ce kai ne Allah ba. Ya ce wa man min ghairi hululin wala wa huwa min ghairi hululin wala ittihadin wala shay'a min sifatil hawadithi. Yace wa huwa min ghairi hululin. An gane? Yace wannan magana yana faruwa ne, ko kuma yadda za a fito da shi, ina ga bari mu sako daga wa fi hadal maqami yaqul, a daidai wannan lokacin ne yake ce ana Allahu la ilaha illa ana wahadi, bal la ilaha illa Allah. Ko mutum an ce ana Allahu la ilaha illa ana wahadi, sai Musa ya ce a'a, la ilaha illallah ne. Yace wa huwa min ghairi hululin, wannan yana faruwa ne saboda ba a samu hulul ba. An gane? Hulul shine wato ba a samu shigan Allah cikin mutum ba, wala ittihadin, ba a samu kuma haɗuwan Allah da mutum ba, wala shay'a min sifatil hawadisi, yace ba a samu shigan ɗaya daga cikin sifofin hawadis cikin halittar mutum ba, cikin mutumin. Wato idan sifa ta alkhaliku ya shiga jikinka, dan sifofin a hankali suke shiga, fatahin kaɗan kaɗan yake zuwa. Kamar misali sifa ta mala'ika, ita za a fara yaye hijabinta misali, sai ka gane ashe mala'iku ma alloli ne, ɓangaren Allah ne. Kun fahimci abun? A zo a yaye sifan annabawa, sai ka gane ashe annabawan nan dukansu su ma ɓangare ne na mene? Allah. A zo a yaye sifan alkhaliku, mai yin halitta, sai ka gane cewa ashe ba Allah kaɗai yake halitta ba, kai ma za ka iya yin halitta. An gane ko? Tunda kai ma juzu'i ne na mene? Allah. Sai ya ce to duk wanda kaga yana inkarin wani ya ce shi ne Allah, babu ambata da gaskiya sai shi, to bai samu hululi ba, bai samu ittihadi ba, kuma bai samu wani abu daga cikin sifofin hawadis da suka koma masa hakika ba. Kun gane abu? Yawwa. To wannan shine dalili na farko. Kun ga wannan dalili ya tabbatar da cewa Sheikh Ibrahim Inyas yana da wannan aqida ta wahdatul wujud. Sai abu na biyu, wa yaqulu fi kitabihi, dalili na biyu yana faɗa a cikin littafinsa mai suna Kashiful Ilbas. Wa dai ka samu sunan littafin Kashiful Ilbas an faidil Khatimi Abil Abbas, masha Allah. Yace wa huwa yatakallamu ala ru'yatil bari, a lokacin yana magana akan ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa hadhihi ru'ya, wannan fa ganin, kun san suna da wani abu na renin hankali ne, in suka ga ba su da mafita masu wannan aƙida ta haƙiƙa. Yace wa hadhihi ru'ya, wannan ganin, allati tanaza'a al-ulama fiha, wanda malamai suke jayayya akan ta, ana ganin Allah ko ba a ganin sa, fi imkaniha, wurin yiwuwan a ganshi, wa adami imkaniha, ko rashin yiwuwan a ganshi. Yace laysat hiya ru'ya allati yadda'iha ahlul fana'i, ba ita ce ganin da mutane masu fana'i, masu nutsewa a cikin hadaran Allah, suke ikirarin su suna gani ba. A an ce ana ganin Allah, abin da yake fara zuwa zuciyanka shine ganin yadda ake ganin mutane da mene? Ido ko? To su sun ce duk abin da muke musu a kai masu ba shi suke nufi ba kwata-kwata. Kun gane menene ake nufi kenan?
Yace fi zatil haqqi, akan zatin Allah jalla wa ala. Yace fa inna ru'yatahum laysat bil basari, ya ce su fa ganin su ba da ido ba ne, wala bil qalbi, ba da kuma zuciya ba. Da Allah an cire waɗannan abubuwa guda biyu, da me dan adam kuma zai yi amfani? Saboda alqalbu a larabcin an ce alqalbu ya haɗa alqalbu da al'aqlu ne a haɗe. To an ce da alqalbun da al'ainun ba su suke gani ba, to me yake ganin kenan? Ba an cire dan adam ba, ai ba mutum ai. Sai ce bal bi ainil haqqi, suna gani da ainul haqqi ne. Waye ne alhaqqu? To da idan Allah suke gani. Ka isa ka siffanta idan Allah ne? To saboda haka su toshe ka. To inda idan Allah suke gani kenan, dole sai Allah ne ya ba su idonsa kenan, ya shigo cikin su kenan suke gani da wannan. Kun fahimci abu? Tunda ba wanda isa ya gano Allah, iya abin da aka gane akan Allah sai abin da Allah ya siffanta ma kawai. Sai ya ce jalla bi ainil haqqi jalla wa ala, suna gani da idan Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wa hadhihi al-ainu, ita kuma wannan ido ta Allah, tara min haythu la ru'yata, tana gani a inda babu ganin, wato babu idan ganin, wala ra'in, kuma ba mai ganin ma, amma kuma idan za ta gani. Babu idan ganin, ba mai ganin, amma kuma idan tana gani. Kun ga abu ne da kama fahimce shi ma tashin hankali ne. An ce babu idan ganin, ba mai shi ganin, kuma an ce ana gani. Kun fahimci abu? Can kuma dama an kore idan mutum ɗin, an kore zuciyansa da kwakwalwansa gaba ɗaya. To kai karsa ta ina za ka fahimci abu? To shine in suka ruɗa ka, suka dulmuya ka, ban gane ba, sai a ce to ai baka kai fatahin da zaka gane ba. Fatahin suna da yawa ai. Yanzu sai ka jira lokacin. To kaga sai ka ƙara bi, kai kana ta Allah Allah ka zo lokacin da zaka gane, har ka mutu ba za ka gane ba. An gane? To wannan shine matsalan da ake samu, matsalan da ake samu.
Amma kore mai ganin kuma sun ce dama a baya ganin na Allah ne, so an kore Allah ma kenan bilkuliya.
To an kore Allah, amma za su dawo da shi akan shi dan adam din ne. Babu shi din, babu ganin, amma kuma zai ganin kuma. Abin da suke tabbatarwa kenan, amma kuma zai mene? Zai gani.
Sani dama suna inkarin sifatul aini.
Eh, suna inkarin sifatul an, amma kuma ai tunda suka ce Allah yana hululi a jikinsu kenan, ai kaman su sun ce Allah bai da jiha, bai da zati. To amma kaman duk maganganun su a hakan yana tabbatar da Allah yana da zati ne. Shine Allah ya sa mu dace. Ya'ani bi hadha, ya ce hakan yana nufin anna ru'yata ahlil fana'i, wato gani na wanda suka nitse a cikin hadaran Allah, laysat ru'yatan bi ainin bashariya, ba wai gani ne da ido na dan adam ba, bal hiya ru'yatun bi ainin ilahiyya, gani ne na ido na Allah. Idhin ra'i, domin mai ganin, huwa ainullahi, shine ainihin Allah, wato idan Allah kenan. Wa amma ra'il bashari, amma mai gani na dan adam, fala wujuda lahu, babu ma shi ba a maganansa, wala wujuda li ru'yatihi, babu kuma ganinsa. Kaga maganan da kake faɗa mala alkamis kenan, kaga inda suka juya abun. Sai ya ce subhanaka hadha buhtanun azim, tsarki ya tabbata a gare ka, wannan ƙarya ne mai girman gaske. In an ce kalmar buhutan kawai ƙarya ne da bayan da za a misalta ma wurin girmansa, to sai aka ƙara sifanta shi da azimin kuma ya cancanci haka. Ya kamata ma a ce buhutanun azimun akbarun, a jejjero su sai sun kai 10. An gane? Saboda abun sai a hankali. Sun mastashhada ala za'amihi bi qawli man sammahu arifan faqala, sannan sai ya kafa hujja a wannan ikirarin san da maganan wani wanda ya kira shi arif. Mun yi magana akan arif ko? Arif sai ka wuce matakin kashfu, ka je ka yi wusuli kafin ka je matsayin arif ko? Wanda a lokacin haƙiƙan kake gani. An gane? Wusuli kun san kana haɗa haƙiƙan ne da baɗin, yawa kana haɗa zahirun ne da baɗinun. To in kai arif yanzu kai baɗinin kawai kake gani, haƙiƙan ne ka dulmuye a cikinta. To shi wannan arif ɗin ga abin da ke faɗa, ya ce qala ba'dul arifin, ɗaya daga cikin wanda matsayinsu ya kai arif, ga abin da ke faɗa: Allahu qul wa dharil wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugha kamali. Allahu qul, kai kawai ka ce Allah, bayan Allah babu wani abu. Wa dharil wujuda, ka bar dukkan sauran halittu. Alwujud shine duk abin da ba Allah ba, ka rabu da su. Wa ma hawa, da duk abin da halittun Allah yake ɗauke da shi, duk yi watsi da su, daga ciki har da mala'iku da annabawan Allah.
In kunta murtadan, in har kana nufin, in kunta murtadan, in kana so, kana nufin buluga kamali, ka kai kamala a wannan ɗariƙa, ka kai matsayin cika. Falghairu dunallahi, ya ce wani wanda ba Allah ba, in haqqaqtahu, idan har ka isa haƙiƙa ka tabbatar, haqqaqtahu shine kai zurfin bincike ka tabbatar haƙiƙaninsa ya fito maka. To in haƙiƙaninsa ya wannan fito maka, adamun, babu shi, ba wani alghairu dunallah, babu shi. Kun gane? Ai ainihi alghairu dunallahi adamun, wani wanda ba Allah ba babu shi. In haqqaqtahu, in kai, wato in ka shiga haƙiƙa ka tabbatar da wannan. Sai ya ce ala tafsili wal ijmali, ya ce ala tafsili, wannan rashin wani Allah, ala tafsil, dalla dalla a ware ma abubuwan da mala'iku da annabawan Allah da sauran halittu duka, shine tafsil. Wal ijmali, haka a dunkula a ce duk wani abu koma bayan Allah, yana nufin dukkansu ne yake nufi, bai cire kowa ba. Kun fahimci ala tafsili wal ijmali? Yawa, shi alghairun ne dunan Allah din shine in kai tafsilin sa babu shi, in kai ijmalin sa ma babu shi. Sai ya ce wa'alam bi annaka wal awalima kullaha laulahu fi mahawin wa fid mihlali. Ya ce wa'alam, ka sani, bi annaka, kai ɗin nan, wal awalima, da sauran alam alam. In an ce alam, su ne halittu jinsi iri ɗaya. Akwai alamul insi, duniyan mutane, akwai alamul jinni, duniyan 'yan adam, akwai alamul hayawanat, duniyan dabbobi, akwai alamul jamadat, an gane ko? Akwai alamul mala'ika. To waɗannan su ne awalim ɗin. Akwai alamul malakut, an gane ko? Wanda Allah shi ne kaɗai ya san alamul malakut, shi yake dabbar abunsa yadda ya so. To wannan, to sai ya ce duka waɗannan awalim ɗin da kai karan kanka, laulahu, ba dan kasancewan shi Allahn ba, fi mahawin, da yanzu a shafe kuke, wa fidmi hilali, da yanzu kun halaka. Wato abin da ke nufi a nan bitafsil shine, wato ba dan Allah yana cikin ku ba, Allah yana ɓangaren ku ba, to da ku ɗin nan yanzu an shafe ku, da babu ku. Wato samuwan Allah shine samuwan ku, amma abin da ke nufi shine kasancewan ku ɓangare na Allah ne, shi yasa ku kenan. Kun fahimci abu? Ya ce man la wujuda li zatihi min zatihi fa wujuduhu laulahu ainu mahali. Man la wujuda li zatihi min zatihi, wanda in ka ce kana neman zatin Allah, to zatin san bara ka same shi ba. Wato Allah bayi da jiki kaman jikin halitta kamar yadda muke da shi, shine zat ɗin. To kun san daman sun ce in an ce Allah yana wani jiha ko a ce yana sama, kamar an nuna Allah an yi tajsimi, Allah yana da mene? Jiki. A ce Allah na da hannu, an yi tajsimin Allah. A ce Allah na wannan kaza. To su sun ce babu wannan ko? To shine yake ƙara mai da mu wannan tunanin, yake ce shi fa zatin Allah babu shi. Man la wujuda li zatihi, wanda babu zatinsa, min zatihi, a cikin zatinsa. Wato zatinsa kawai abin da ake nufi babu zatin Allah kawai. Dan wasu abin fassara su, abin da ake nufi babu zatin Allah. To tunda babu zatin Allah, ina za a samu Allah? To waɗannan halittun duka in an haɗa su, su ne Allah. Kun ga Allah bara a ce na da wani zati mustaqil ba. Shi yasa ce fa wujuduhu laulahu. To kenan samuwan, fa wujuduhu, samuwan Allah, laulahu, ba dan halittun ba, ba dan alghairu ba kenan, ainu mahali, to abu ne, wato shine ainihin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun fahimci abun? Sai ya ce fal'arifuna, amma su wanda suka je matakin ma'arifa, sun nitse a cikin Allah, fanau, sun gama fana'insu, bi allam yashhadu shay'an, ta inda ba sa ganin komi siwal mutakabbiril muta'ali, face wannan abun suna masa kallon Allah ne mutakabbiri, wato Allah ne wanda yake da girman kai, almuta'ali kuma mai jiji da kansa. Abin da suke gani kenan. Wa ra'aw siwahu alal haqiqati batilan, a ilimin haƙiƙa duk wani wanda ba Allah ba suna ganin shi babu shi. A duk wani, wa ra'aw siwahu, duk wani wanda ba Allah ba, alal haqiqati, a haƙiƙani, batila, suna ganin babu shi. Yanzu kai ɗin nan babu kai, Allah ne kai, amma ainihin ka kai mutum da sifofin mutane da komi babu wannan. Wanda bai kai matsayin musuli ba ne kawai zai ɗauke ka a matsayin kai munfasilun ne anillahi. Kun fahimci abu? Ya ce fil hali, Ya ce a yanzu da nake magana babu kai, wal madi, haka tun a baya ba a taɓa wani ɗan adam da wai shine ainihin ɗan adam ba, ba Allah ba, wal istiqbali, haka nan gaba ma har duniyan ta ƙare. Wa qala al-akhar, wani kuma ya ce mudh araftu al-ilaha lam ara ghairan wa kadha al-ghairu indana mamnu'u. Mudh araftu al-ilaha, ni tun lokacin da na san Allah, lam ara ghairan, bani ganin wani da ba Allah ba. Ghairu shine halittun Allah, to bani ganin wani halitta kuma. Wa kadha al-ghairu indana, kai mu wani halitta ma a wurin mu mamnu'u, haramun ne kace akwai wata halitta keɓantacciya wacce ba ta haɗe da Allah. Na'am, mudh tajamma'tu ma khashitu iftiraqan, ya ce ni tunda na haɗu da Allah to bana tsoron kuma rabuwa. An gane? Wato bana tsoron akwai ran da zan rabu da Allah, ba wannan rana, ni kullum ina tare da Allah, yana jikina. Fa ana al-yawma wasilun, saboda haka yau ni mai isar da wani ne, dan kai wani yayi wusuli. Shi yasa nake ƙoƙarin in fahimtar da kai, kai ma dan kai wusuli, ka haɗa zahiri da baɗini. Yace majmu'u, wanda nake haɗa zahirin da baɗini kuma su tafi tare. Wastamarra fi dhikri mithli hadhihi al-abyat, haka ya ci gaba a ambatan irin waɗannan baituka, allati tuqarriru bi wuduhin, wanda suke tabbatarwa a fili, tilkal aqidatal khabithata, wannan aqida mai munin gaske. Waqtatama hadithahu, ya rufe maganansa, bi wasfi hadhihi al-aqida, ta hanyar siffanta wannan aqida, bi annaha at-tauhidul khas, wannan tauhidi ne na keɓantattun mutane. Da kun ga mu yanzu katsalan da muka yi muka zo muna karantar muku, saboda ba ku cikin keɓantattun nan, shi yasa a mustalahin su ba za a gane ba. Sai ka gama bayanin ka su ce wannan mahajubi ne, ba zai gane ba. Kalma ɗaya da su faɗa shikenan su sun yi condemning ɗinka. Sai ce wa anna munkiraha, zai zama wa anna munkiraha ba munkiri ba munkiriha ba ko, saboda ismu annani. Wa anna munkiraha, kuma lallai duk wanda yake musanta wannan tauhidul khas din, fi dalalin ba'id, yana cikin bata mai nisan gaske. Faqala, ya ce wa ghairu zalika min ibaratil qaumi, bayan wannan ya ce wa ghairu zalika, wani abun da ba wannan ba, min ibaratil qaumi, na maganganun mutane, allati madaduha tayyaru bahari tauhidil khas, wanda madaduha wato asalinta ne a nan ya zo da madad, asalinta tayyaru bahari tauhidil khas, wato kaman an ce tayyar kaman guguwa za a ce, wato guguwa ce daga teku na tauhidul khas. Qala ba'duhum, ga abin da ɗayansu yake faɗa: ibaratuna shatta wa ma'naka wahidun wa kullun ila dhakal kamali yushiru. Ibaratuna shatta, maganganunmu suna nan daban-daban, iri-iri, wa ma'anaka wahidun, amma kai ma'ananka ɗaya ne. Wato yadda za a gane ka hanya ɗaya ne kawai, shine ta kai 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 ne duka waɗannan halittun. Wa kullun ila zakal kamali yushiru. To amma duk da maganganunmu daban-daban ne, sai dai dukanmu muna ishara ne, muna nuni ne zuwa ga wannan kamal ɗin, mu fahimtar da kai cewa Allah shine duka waɗannan halittun, kowane halitta Allah ne shi ma. Kamar yadda muka faɗa jiya, ya kawo maganansa cewa abin da ya sa kafirai za su shiga wuta kawai saboda sun keɓance wani ɓangaren Allah ne suna bauta, ba su haɗa sauran ɓangarorin ba ko. Shi yasa yanzu mutanen da suka fito a China masu general religion ko suna da wani suna Lucifers. Lucifers ɗin nan su komi kawai da a bauta masa. Su suna ga kuskure ne ka ce kai musulmi ne, kai musulmi ne, kirista ne, kafiri ne, pagan ne, me kowane addini kai kai ne, kana nan a ciki. An gane? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ya ce to ko da maganganunsu ya yi daban-daban, duka dai wannan wurin suke son isa. Faman kana fihi shay'un min qabiliyatil ilmi, duk wanda wato a tare da shi akwai wani abu na karɓaɓɓen ilimi, ya'lamu bil wuqufi ala ma sattarna, yana da ilimi akan wannan abu da muka rubuta, wato yana da ilimin da zai tsaya ya fahimci abin da muka rubuta. Anna kalamal majazib, zai gane cewa lallai magana na majzubi wanda ya samu jazba, mabniyun ala asasin matinin, an gina shi ne akan ginshiki mai ƙarfin gaske. Duk wani wanda yake da wani ɓangaren ilimi karɓaɓɓe, wanda ya san cewa zai iya tsayuwa akan wannan abun da muka rubuta ɗin, Zai gane lallai magana ta wanda yake majzubi yana gine ne akan ginshiki mai ƙarfi, ba wai kawai ƙirƙiran abin suka yi ba. Wa kullun inda zil arshi makinun, an gane ko? Kuma duk wannan magana a wurin Allah mai al'arshi makinun, tabbataccen magana ne, ba wadda isa ya kore shi. Wa mu'abbirun an nuri qalbin mubinin, kuma yana bayani ne akan haske na zuciya wanda ya zama mubin, wato mai bayyana abu a mene a wannan fili. Falmunkiru alaihim, to duk wanda yake musu inkari, fi dalalin ba'idin, yana cikin bata mai zurfi. Wa huwa maharumun, kuma ya zama maharum, Allah ya haramta masa wannan daraja da wannan ɗaukaka. Kun fahimci abun? Shi yasa ya kyauta da ya fara buɗe maganan da cewa faman kana fihi shay'un min qabiliyatil ilmi. An gane kenan, su ne kawai za su iya fahimtar wannan. Mu namu in sun gaya mana mu yarda ne, in kuma mun ki yarda to mun zama maharumai. Ya ce wannan magana ba su suka kirkira ba, sun san tabbataccen magana ne a wurin Allah mai mene al'arshi, kuma magana ne da yake fitowa daga haske wanda yake bayyananne, hasken Allah da ya sa a zuciyansu. To in kai inkari, kai ne kake cikin mummunan bata, kuma kai ne maharum. Allah Ubangiji ya kare mu. Kun ga wannan magana ma yana tabbatar da cewa Inyas yana da aqidatu wahdatul wujud. Sai dalili na uku, wa yaqulu aidan, ga abin da yake faɗa kuma, yace fattajalli as-suri thalathu maratib, akwai at-tajalli zati, akwai at-tajalli a wannan as-suri. Sai ce to fattajalli suri, shi wannan at-tajalli suri din thalathu maratib, yana da matsayi, wato yana da darajoji guda nawa? Uku. Akwai at-tajalli suri as-sufli, an gane? Wato shine yace na farko as-sufla, as-sufla minha, wacce take ƙasa daga cikin wannan tajallin, awwalu ma ya tara'a lil muridi, shine farkon abin da zai bayyana wa muridi, mabiyin ɗariƙa kenan, al-mushrifi alal wusuli, wanda ya kamo hanyar isa wusuli, shine makshuf kenan ko? Shine makshuf. Mataki ta farko ita ce matakin kashfu, kamar yadda muka yi bayani. To at-tajalli sufli, wannan shine matakin makshuf, shine farkon abin da muridi zai gani wanda ya kama hanya yana so ya je wurin wusuli. Kun san ai daga kashfu sai al-wusul ko? Yace yushahidul wujudal majaziyya, zai dinga ganin wannan halittu wanda suke majazi ne, ba a haƙiƙansu da muke ganin su a haka suke ba. Ainal wujudil haƙiƙi, to zai masa kallon shine ainihin samuwan Allah na haƙiƙa. Ra'ayat tajalli fil mir'ati, kaman yadda ake ganin abu ya bayyana a cikin madubi, an gane? Wato yadda Allah, yadda in kaga komi Allah ne, kaga abu, kaga mutum yanzu, kaga kai Allah kake kallo, alhali kowa in ya gan shi zai ga mutum ne ko? Sai ce to kaman yadda yake bayyana ne a madubi. In ka duba madubi, abin da kake gani a ciki, me kake gani? Mutumin ne ko? To amma ai ba shi bane, dan inda shi ne za a iya ciro shi, kun gane? To haka in ka ga mutumin, da ka ga mutum ne, amma ba shi bane, Allah ne a ciki. Kun gane abin kuwa? Yawwa. Sai ce walam yushahidil mir'ata wattajalliya fiha, an gane ko? Walam yushahidil mir'ata wattajalliya fiha, yace to amma su a gunsu da ka ga abun kamar madubi ne, amma fa a hakikani babu madubin, kai mutumin kake gani. To kai baka ga madubin ba, baka ga ainihin tajalli a cikin madubin ba, amma dai abin da yake bayyana ma shine kai Allah kake gani. Wato wani irin falsafa ne da abin da suke so su faɗa shine bayan sun siffata mana da wannan yadda madubi yake, za ka ga kanka kuma ka tabbatar ga ka kai ɗin ne, amma a hakikani babu kai ɗin, an gane? To shi in an zo ɓangaren ganin Allah a cikin mutane, sun ce kamar haka yake. To amma bambancin kawai shine nan ba a kawo madubin ba, kuma baka ga zatin Allah ba, amma dai abun Allah ne. An gane abun kuwa? Kamar bai fito fili ba. To Allah ya sa mu dace. To wannan mun gama at-tajalli as-sufli ko? Sai ce wal wasti, Akwai at-tajallil wasti na mene? Tsakiya tsakiya. Yace ma yushahiduhu al-arifuna ba'da sahawatihim wa baqa'ihim. To a wannan lokacin da kake marhalatul makshuf, marhala ta farko, to akwai rudani, abun zai ruɗa kwakwalwanka, kun gane? Zaka shiga rudani. To kana fitowa daga rudanin nan, yanzu kana ma kallon mutum kwata-kwata, ka cire ɗan adam ɗin ma a gefe, ba ma wani batun madubi, ainun Allahn kake kallo, kun gane? To wannan shine alwasti, shine zai mana bayani akai. Yace ma yushahiduhu al-arifuna ba'da sahawatihim, wannan shine abun da arif yake gani bayan ya farka daga wancan ɗimuwan, an gane? Wa baqa'ihim, bayan kuma ya dage ya doje, bai gudu daga wannan fahimtan ba. Lokacin da abun ya bayyana ma ka fara ganin Allah a cikin mutane, to wani yakan bar ɗariƙa, yakan gudu, yakan ga kai an yi wannan ba abu ne da zai halaka shi ba, sai ya tsere. To yanzu wannan shi ya zama maharum, ba ma mahajubi, maharumi ne shi, an haramta masa wannan ni'ima. To amma in kwakwalwanka ya fara karɓan abun ya gane shi, to yanzu ka fito daga wato hankalinka ya dawo kenan yanzu, kuma ka wanzu ka zauna ba ka tsere ba, an gane? To a nan sai ka tsallaka ka je arif, saboda ka yi usuli, ka zama mene? Arif. To a nan ne za ka ke ganin mutum kawai zatin Allah ne kawai, an gane? Shine abin da ke mana bayani, ma yushahiduhul arifuna, shine abin da arifai suke gani wanda sun wuce wannan marhala ta ɗimuwan. Yace ba'da sahawihim, bayan sun dawo hankalinsu, wa baqa'ihim, bayan kuma sun wanzu ba su gudu ba, wa yushahiduna alhaqqa, to a lokacin za su ga Allah ala suratin mustahilatin, a wata sifa wacce take ba za ta taɓa yiwuwa ba a tunanin wanda suke masu ilimin zahiri, kun gane? Qala Ibn al-Farid, ga abinda Ibn al-Farid yake cewa: wa iyyaka wal i'rada an kulli suratin mumawwahatin aw halatin mustahilatin. Yace wa iyyaka, na hane ka, karka kuskura, wal i'rada, ka kauda kai, ka tsere, ka gudu, an kulli suratin, daga duk wani hoto da zaka gani, mumawwahatin, wanda take ba a hakikaninta ba, an gane? A ga kare a ce ma Allah ne, shine ainullah, ainihin Allah ne shi. Kun ga wannan sura ce mumawwaha wadda ba a hakikaninta take ba, au halatin, ko ka ga Allah a wani irin yanayi, mustahilatin, wacce take mustahil ne, ba zai taɓa yiwuwa ba a gunka. To in ka zo wannan matakin, ya ce na hane ka da kar ka kau da kai, kar ka gudu, ka tsaya, domin he ka bi wannan matsayin ka je matsayin da ake nema. Kun ga mun samu makshuf, mun samu arif ko? To sai wal ulya. To al ulya shine ake ce masa al ariful jami'u. Shi wancan al arif, al ariful mufrad ne, kun gane? Kun ga al makshuf na farko ko? Sai al ariful mufrad shine al wasti, an gane? To yanzu sai al ariful jami'u, shine al ulya, mataki mafi kwaloluwa. Shine yace ma shahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani lailatal Isra'i, a daren Isra'i. Ra'ahu, ya ga Allah, ala surati shabbin, a sifa ta wani matashi, amradin, wanda yake bai da gashi, shagiri, shine amrad, an gane? Haka ya ga Allah subhanahu wataala. To arif shi ya kai wannan matsayi da yanzu duka waɗannan halittun duniyan za su haɗu masa a abu ɗaya, kuma wannan abun shine Allah, ainihin Allah, an gane? Zai iya cewa ne ka zo yau zan haɗa ka da Allah ku gana, sai ya saka a ɗaki, sai ka ga wani ne, wani mutum ne da shi za ku gana, kuma shi ne Allah. Shi ya yi imani, ya yi yaƙinin cewa ba wani Allah a sama da ƙasa a duk ko'ina sai shi wannan. To wannan shi ne wanda da aka ji suna ce Inyas Allah ne, ma shi suke bauta, ma shi suke. Su sun je matsayin al'ariful jami'u ne, da ya haɗa dukkan wujud akan zati ɗaya, ya zama shi ne Allah. Kuna fahimta abin ko? To yanzu kun ga mun samu al-makshuf, mun samu al-ariful mufrad, mun samu al-ariful jami. Al-makshuf shine mene? Shine abin da ya mana, shine at-tajallil wasti, an gane? Al-ariful mufrad na yawa at-tajalli, yawa at-tajalli sufli. Al-ariful mufrad shine at-tajalli wasti. Al-ariful Ali ko al'uliya, al-ma'rifa al'uliya kenan, ko kuma at-tajallil uliya, wannan shine al'ariful jami'u. Kun fahimci abin ko? To kun ga abin daraja ne da mataki, kuma yana jan kunne. Akwai matakin da zaka iya guduwa, kar ka gudu. An zo wannan matakin, kar ka gudu. An gane ko? Shine matakin tsakiya, an fi guduwa a wannan. Allah ya sa mu dace. Ya ce wa amma zatu, to amma shi zati, fa huwa al-wujudul mutlaq, shine samuwa alladhi idza taraqa, fa huwa al-wujudul mutlaq. Yace shine mutlaq, wato shine kama a ce halittu duka a dunkule shine azzat. Ai tunda Allah baya da wannan jiki, to in muna so mu san meye zatin Allah, shine al-wujudul mutlaq, wato kawai dukkan halittu kawai shine mene Allah. Alladhi idza taraqqa al-muridu an zalika tajalli as-suri, wanda idan muridi ya tsallaka wannan at-tajalli suri wanda muka yi magana, kun ga ya tsallaka duka ukun, yanzu yana matsayin al-ariful jami'u ko? To fa ba za a tsaya a nan ba. Wasala ila al-butuni zati, to yanzu zai shiga ainihin cikin zatin ne. Haithu la mir'ata, ta inda babu abin ganin, wala mutajallin, ba wanda ba mai bayyanan, wala mutajallan lahu, ba wanda za a bayyana masa, ba abun gani, ba mai bayyana, ba wanda za a bayyana masa, sai wa ya rage? Sai shi. To yanzu me yake so ya ce? Shikenan kun gane abun. Shikenan yanzu matakin ƙarshe da daka je ka koma kana ganin wani shine Allah, to yanzu daka je matakin kai ne mene? Yawwa. Kun ga wannan yana tabbatar da Inyas yana da aqidatu wahdatul wujud. Sai abu na huɗu, wa yaqulu aidan, ga abun da ke faɗa, dalili na nawa huɗu, sai ce wal hadaratu thalathun, hadara kuma guda uku ne. Kusanci da daka samu shine hadara, an gane? Akwai hadara guda uku. Akwai uluhiyya, hadaran Allah, kusancin Allah. Wan nubuwa, akwai hadara ta mene? Ta kusancin annabi. Wa wilaya, akwai hadara ta kusancin waliyi. Wal kullu minha ainul baqiyataini, kowane ɗaya a cikinsa shine ainihin wanzuwan guda biyu. Sai an wato kowane ɗaya in ka cire shi ba zai zauna da kansa ba sai an samu guda biyu. Ba za a samu hadaran Allah ba sai an samu hadaran wali da hadaran manzo Allah sallama. Ba za a samu hadaran Allah ba sai an samu hadaran Allah da hadaran yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yawa wali. Ba za a samu hadaran wali ba sai an samu na Allah da na manzon Allah. Kun fahimci abu? Yace hatta inna ananiyata kullum minhuma, yace kai har ma in akwai son zuciya, son zuciyan kowane ɗaya daga cikin su, ananiyatul ukhra, son zuciya ne na mene? Na ɗayan. Wal ananiyatu kal ananiya, an gane ko? Son zuciyan wannan kamar son zuciyan wancan yake. Wato duk abin da wali yake so, abin da ake so a tabbatar fa ƙarshe shine abin da Allah yake so, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. In wali ya ce shi yau yana so a bar sallah, to wannan kai tsaye Allah yana so, manzo Allah sallama yana so. Domin idan Allah yayi sake kuma sallama yayi sake, waliyin ya fita, to babu hadaran Allah ba na manzon Allah. Saboda ai an ce dole in ba ɗaya. Kun ga inna Allah salisu salasa ne ana kai tsaye shine, an gane? Saboda in ba ɗaya ɗayan ba zai taɓa wanzuwa ba. To haka ayan Trinity suke. Kun ga wannan ma wani babban magana ne. Shi yasa dole duk wani wanda yake ɗan faida ba abin da zai tsana a duniya kamar wannan littafin. Saboda da Ahlus sunna ba su da marja'i, ba su da marja'i mai ƙarfi wanda ya yaɗu da za a ce za su yi riko da shi, kuma wanda ya yi tsari irin na zamani da za a gane abun a fili, ba wannan, an gane ko? To yanzu sai gashi an samu. Shi yasa wannan littafin la yubashiru bil khair indahum, an gane? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai na biyar, wa qala aidan, ga abin da ya ƙara cewa, bal ya ce ba haka ba, rubbama yakunu rabbul alamin fi sifati rajulin, ya ce mai yiwa shi ubangijin talikai ma zai iya zama a sifan wani mutum ne, shine ubangijin talikan. Inda wani mutum da zai siffantu da ubangijin talikai a sifan mutum shine waye? Shine waliyin sun mana, ai shine kawai. Duk wannan fa ba a so a fito da abun fili ne. In kana so ka cimma buri sai ka yi shimfiɗa abubuwa da yawa wanda yanda maslahan zai dawo kanka. To abin da yake duk wannan yana to yanzu an ce Allah zai bayyana a sifan wani mutum, kana muridi a Tijjaniya a tambaye ka to wa ya kamata ya zama mutumin nan? Shine kawai.
Tambayan da ya ma wanda suka haɗu a aikin haji ne kenan, mallakaita. To yanzu wa ka haɗu da shi? Tunda an yi ma haka, an yi ma haka, baka gane ba, to bari a ɗan ƙara ma ishara ta inda dai abin zai dawo kansa. Allah ya sa mu dace. Sai na shida, wa yaqulu fi mawdi'in, ga abin da ke faɗa a wani wuri, yace alfana'u thalathatun. Kun ga yanzu ana ɗauko waɗannan muslahat ne fa ana mana bayanin su. Alfana'u thalathatun, fana'i kala uku ne. Akwai fana'un fil af'al, ka nitse a cikin ayyuka. An gane? Ka nitse a cikin mene? Ayyuka. Wa fana'un fi sifat, wani irin nitsewa ne a cikin ayyuka? Ayyukan duk da Allah yake yi. An gane? Allah shi yake halitta, shi yake arzuktawa, shi yake kaza, shi yake kaza. Wa fana'un fi sifat, da kuma fana'i a cikin sifofi, sifofin Allah, Allahu a wannan al-ghafuru ar-rahimu al-maliku al-quddus as-salamu kaza kaza. Wa fana'un fi da kuma fana'i a zatin Allah. To yanzu zai mana bayanin su. Wal fana'u fil af'al, fana'i a aiki, kathirun minal mu'minina balaga hadal maqam, yace da yawa daga cikin mu'minai sun isa wannan matsayi. An gane? Wa man alima, duk wanda ya sani, Allah fa'ila fil wujudi illa Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ba wanda yake aikata abu sai Allah tabaraka wa ta'ala, zalika tamma fana'uhu fil af'al. To yanzu ya samu fana'i a cikin ayyuka. Wannan shine duk abin da muka yi imani da shi, ba mai yi sai Allah. To yanzu mu mun je fana'i na farko, fana'un fil af'al, muna da wannan. An gane? To ba anan gizo take saka ba. Wa idza faniya fi sifati, idan kuma ya samu fana'i a cikin sifofi, taraqqa min hadhal maqami aidan, sai ya ɗaukaka a wannan matsayi kuma. Wa sifatullahi ma'rufatun indana, yace sifofin Allah kuma sanannu ne a wurinmu. Alqudratu, Allah mai iko ne, wal iradatu, Allah shi yake nufin abu sai abun ya yiwu, wal ilmu, Allah mai ilimi ne, wal hayatu, Allah rayayye ne, was samu, Allah mai gani ne, wal basaru, Allah mai ji ne, wal basaru, Allah mai gani ne, wal kalamu, Allah mai ji ne. Na'am, wal kalam, Allah mai magana ne. Yace na'am, yace haka abun yake. Allah qudrata illa lillah, mutum yayi imani babu mai kaddarawa sai Allah, mai iko kenan. Wala iradata ne, nan akwai kuskure, wala iradata illa Allah, ba mai nufi sai Allah, wala hayata illa Allah, ba rayayye sai Allah, wala ilma illa lillah, babu wani ilimi sai na Allah, wala sam'a illa lillah, wala basara illa lillah, wala kalama illa lillah. Wa man arafa hadha aidan wajada al-fana'a fi sifat, duk wanda ya san wannan ma ya samu fana'i a cikin sifofi. Wa idza taraqqa, idan ya ƙara ɗaukaka, wajada al-fana'a fi dhat, sai ya samu fana'i a cikin zati. Yadhhabu anhu kullul ashiya'i, sai ya zama na duk waɗannan abubuwan baya sun tafi a kwakwalwansa. Bayi ganin Allah shine yake af'al, bayi ganin wannan sifofin Allah ne, hatta lam yabqa illa Allah, kawai shi Allahn kawai yake gani. An gane ko? Shi Allahn kawai yake mene? Gani. Ya ƙulu lisanu halihi, ya ce harshensa abin da ke faɗa shine falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayrahu fama thamma mausulun wa ma thamma ba'inu. Falam yabqa illa Allah, ba abin da dai rage sai Allah. An gane ko? La shay'a ghayruhu, babu wani abu in banda Allah. Fama thamma mausulun, an gane? Babu wani wanda za a ce yayi wusuli, wa ma thamma ba'inu, ba wani wanda da a ce yayi nesa daga mene? Wusuli. To anan sai ka ce ina muhallu shahid din? Kun gane? To muhallu shahid din anan bai fito da shi fili ba, kuma ina ga a cikin sharhin ma bai fito da shi fili ba. Duk abin da ake nufi a nan, shi a ilimin baɗini ne yake so ka fassara shi, ba a ilimin zahiri kamar yadda muka fassara yanzu ba. Mun fassara ilimin zahiri ne, sai mu zo mu yi sharhi daga baya. Wato fana'i na farko a af'al ɗin nan, ka kai matsayin da kake ga kai ma yadda Allah yake arzuktawa za ka arzukta. An gane? Yadda Allah yake kaddarawa za ka kaddara, yadda Allah yake kashewa za ka kashe, yadda Allah yake rayawa za ka raya. Sai mataki na biyu a sifofi, yadda Allah ya siffantu da al'alimu, alƙadiru, albaƙi. Za mu je magana akan albaƙa, ka mutu amma baka mutu ba, kana nan. Ya zama na kai hayyun ne abadan. To ya zama duk sifofin da Allah ke da su kai ma kana ji ka siffantu da su. Sai alfana na wannan ƙarshe fi zat, shine ka zama kai ne Allah. A to ka ƙwace waɗancan guda biyu, me ya rage kuma? Ai ko baka ce ma ka zama kai ne zatin Allah ba, ai za mu baka wannan ko mu ce kai ne mene zatin Allah. To ainihin abin fassaranta haƙiƙa ne ake anan.
Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
A wannan wuri da yake cewa la ilaha illa lillah, la kaza illa lillah, ai a zahiri shine dan adam yana da irin nufinsa wanda ya saba da na Allah, dan adam yana da irin iliminsa wanda ya saba da na Allah, dan adam yana da irin nasa magana wanda ya saba da na Allah. To amma sai kamar ya dunkule shi ne, ya haɗa cewa na Allah shine na mutum, ko kuma sun zama guda?
Eh, a'a, na Allah shine na shi mutumin da ya kai wannan darajan, shine abin da ake faɗa. Iradan Allah shine kai ma irin iradanka, an gane? Ƙuduran Allah shine irin mene? Ƙuduranka. Allah ya sa mu dace. Sun maƙarrara, sa'an nan sai ya tabbatar anna kalimatar tauhid, ita wannan kalma ta tauhid din, laha qishrun wa lubbun, tana da ɓawo, tana da ciki. Duk abin da ke da ɓawo, ayan an ɓare da a samu abun cikin. To ɓawon shine qishrun, lubbun shine abin da ke ciki, kamar lemo ne, qishruhu shine abin da ake cirewa a lubbuhu shine abin da ake shan. To bayan haka wa lubbu lubbin, akwai cikin ciki kuma. Mataki guda nawa? Uku kenan. Kamar wani abu ne yake da wannan, wanda yana da ɓawon baya, yana da wani abu mai amfani a ciki, kuma a ƙara samun wani abu mai amfanin a ciki. Yawwa, kamar yanzu kwai. Yawwa, kwai na da wannan, kwakwa ma na da wannan. Kun ga kwai akwai ƙishirun, to wannan farin shine lubbun, lubbu lubbi kuma shine wannan yalan da yake cikin. Yawwa, za a iya siffanta shi da mene? Kwai. Wa ala asasi hadha, akan wannan ne farraqa baina tauhidil amma, sai ya raba tsakanin tauhidi na gama garin mutane irinmu, wa tauhidin man yusammihimul khassa, da kuma tauhidin da ya zama wa tauhida kenan kuwa tauhida baina tauhidil amma wa tauhidi man yusammihimul khassa, da kuma tauhidin wanda yake kiransu su khassun ne, keɓantattu ne. Fa yaqulu, sai yake cewa walakin, sai dai, li hadhihi al kalimati qishrun wa lub, wannan kalma ta tauhidi tana da bawo, tana da abun da ke ciki, wala ha lubbu lubbin, kuma tana da abun da ke cikin cikin. Alqishru tauhidul amma, bawon tauhidi ne na gama garin mutane, shine la ilaha illallah. Yace ja'a fil qur'an, ya zo a qur'ani la ilaha illallah. Wa hadha fi haqqi man ghaba anillahi tabaraka wa ta'ala, wannan shine haƙƙi na wanda ya ɓuya daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah mai girma da ɗaukaka bai gama bayyana masa ba, Allah ya ɓuya masa, shine zai tsaya a la ilaha illallah. Li'anna Allah ta'ala laysa bighaibin, domin shi Allah baya taɓa, wato baya taɓa ɓuya. Balil ghaibu anta faqat, sai dai kai ne da ka iyadda ka zama ghaib, kai ka ɓoye kanka. Wa idza dawama sayra, in ya ci gaba da tafiya ya nitse a cikin aqida, wa qasada Allah tabaraka wa ta'ala, yayi kuma yana so wato yayi dan Allah, yana nufin Allah ne, yasilu ila maqamil huduri ma Allah, zai je matsayin hudur ma Allah, ya zamana yana mu'amala da Allah. Fa yukhatibuhu, sai yayi magana da Allah, kama yukhatabu fi salati, kamar yadda ake magana da Allah a sallah. To shi ba a sallan ba, amma zai yi magana da Allah, zai kusanci Allah. Ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kamar yadda ake magana da Allah ake ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ko? A nan mutum yana magana da Allah ne ko? To amma wancan shi zai zama yana tare da Allah ne yake wannan magana. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya miƙaƙƙiya. Yasilu ila maqami la ilaha illallah, ya ce wannan zai je zuwa na'am, okay, yasilu ila maqami la ilaha illa anta. Yanzu ya je, wato ya wuce matsayin la ilaha illallah, ya dawo matsayin la ilaha illa anta, saboda gashi ga mene? Allah. An gane ko? To wa hadha aidan warada fil qur'an, wannan ma ya zo a qur'ani, la ilaha illa anta. Kuna jin da ake yin tafsirin ko? Yawwa, la ilaha illa anta, suratul anbiya. Wa idza wasala sara, in ya ci gaba da tafiya, hatta faniya fi dhati, har ya nitse a zatin Allah, la yajidu dharra, ba zai samu wani halitta a duniyan nan ba, illa la, wato la yajidu dharru kenan, ba wani halitta a duniyan nan face ba abin da zai samu illa la ilaha illa ana, sai dai la ilaha illa ana. Kun gane? Kare zai ce shine Allah, shi ma zai ce la ilaha illa ana. Wato kun ga wancan la ilaha illa antan kenan, wanda suka samu kusanci da Allah, da aka iya nuna wasu halittun Allah, ka ce kare Allah ne, wane Allah ne, to da aka nuna shi ka ce Allah ne, ce shi ba Allah ba ne. To amma an zo wannan darajan, shi da kansa zai ce la ilaha illa ana. An gane? Sai ya ce la ilaha illa ana warada fil qur'an, ya ce shi ma la ilaha illa anan ya zo a cikin alqur'ani.
La ilaha illa ana fa'budun, ko shi ma ya zo a Qur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi an yasma'a akahu yaqul. Yace yakan zama bako a wurin dan adam ya ji dan uwansa ya ce la ilaha illa ana, ya ce babu abun bauta da gaskiya sai ni. An gane? Ba yana hakaito ayan Qur'ani ba ne, a'a, yana nufin shi din da yake maganan nan. Yadhunnu anna hadha al-insana yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi, yana zaton cewa wannan mutumin yana ikirarin cewa, wato yana ikirarin allantar da kansa ne. Inna ma nataqa al-haqqa ala lisanihi faqat. An gane? Yace kuma bai san shi wannan mutumin gaskiya ne yayi magana ta bakinsa. Yanzu ka fito kace la ilaha illallah, to ba kai ka faɗa ba, Allah ne da yake jikinka ya faɗa abun, ko da kana so ko baka so, haka haka maganan za ta fito. Kuna fahimtar abin nan kuwa? Zai ƙara mana bayani. Ya ce wa huwa yasma'un nutuqa, shi ma fa yana jin la ilaha illa a nan ne kama tasma'uhu minhu, kamar yadda kai kake ji. Shi ma bai san ta ina maganan ya wannan fito ba, kawai ya ji la ilaha illa ana ne kuma daga gare shi, amma bai san ta ya maganan ya fito daga gare shi ba. An gane? Ya ce walaisa huwal mutakallim, ba fa shine mai yin maganan ba. Sai ce dalili akan haka, wallahu mutakallimu, Allah shine mai maganan, li Musa, wa Annabi Musa, bilisani shajar, amma da harshen bishiya. Ai bishiya ta ce, ai daga cikin bishiyan ya ji innani ana Allahu, ni ne Allah. To ana ai sai ka ce bishiya ta bishiya kin zama mushrika, kin ce ke ce Allah. To bishiyan ma ba ita ta yi magana ba, ita ma yadda ka ji, yadda Annabi Musa ya ji, haka ita ma ta ji wannan magana. To yanzu duk wanda ya fito ya ce la ilaha illa ana, karka ce masa mushriki. Allah ne magana da bakinsa, shi ma ba wai dalle da sansa ba ne. Kuna fahimta abin kuwa? To wannan fa shine irin abin da ake karantarwa. Yanzu da Allah, waye zai sha wannan aƙidan ya zama na sha na amincewa kuma a zauna da shi lafiya? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muke taɓata lokaci akan wai an yi ma wani sujjada shehi. A wannan su kawai mahajubai ne suke ta ɗaga hankalinsu a kai, amma wannan sujjada is normal abu ai. An gane? Shi mai sujjadan bai san ya ma yi sujjadan ba, kuma shi bai ganin wannan shehin fa, Allah yake kallo. Haka fassaran take a gun shi, Allah yake kallo. An gane? Shi yasa wani aje kabarin shehi ana yin roƙon Allah, a ku ne kuke ganin kabarin shehi ne. Shi wanda ya je din tukunna, shi ma jazba ce ta jashi ya je, ba wai yana ganin kabarin mai wanda yake kwance ba ne, shi kawai Allah yake gani. To haka ake irin waɗannan fassarori. Na'am, ok, za a juya. To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.